To akwai wani duka da na Kalala ya min da ake cewa ya dake ni, amma irin duka na fim. Sai mun dukan na gaske da ƙarfi ya kawo ta kuma sai ya dake ni a nan wajen zuciya. Sai na faɗi. Sai na faɗi, daga nan kuma sai na suma. Sai aiki ya tsaya cak. Sunana Umar Faruk, wanda kuka fi sani da Don Nas. Tarihi na, ni Bafulatani ne, kuma ɗan jihar Borno State, Maiduguri kenan. A nan aka haife ni. A taƙaice a nan na girma, na yi dai makaranta na dai da sauransu, har Allah ya sa na dawo Kano da zama. A nan Kano mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, wanda mahaifina tun a Maiduguri Allah ya masa rasuwa. A taƙaice dai ni yanzu maraya ne, bawan Allah. Well, abin da ya sa na fara yin fim, tun ina ɗan matashi a Maiduguri kenan ina kallon Hausa fim. So abin na burge ni sosai, yana ɗaya daga cikin irin choice ɗina, abin da nake so in zama. To da Allah ya kawo ni Kano kuma sai na ce to ai gani a Kano a kusa da abin da nake so. Sai na fara irin bibiyan harkar, ya za a yi in samu wani wanda yake cikin harkar wanda zai sa in samu hanya in fara wannan fim ɗin. Ina dai bibiya sai Allah ya haɗa ni da wani Sani Indomie. Fim ɗin da na fara da shi shine Ebola. Wani fim ne da aka yi Ebola. Na fito a likita a wannan fim ɗin. So a wannan fim ɗin na fara fim na farko da na fara yi a duniyar Kannywood kenan. Gaskiya ba zan iya tunawa saboda na yi fina-finai na gidan TV da yawa wanda ban san gaskiya adadinsu ba. Aƙalla zan kai shekara 13 haka na fim. Gaskiya ina son kowanne role, ni actor ne, kowanne role da aka bani ina ganin zan yi iya ƙoƙarina domin in yi playing wannan role ɗin yadda ya kamata. Kamar wannan role ɗin da nake playing yanzu na Zaɓi Biyu, Don Nas. Ina son irin wannan role ɗin sosai. A tarihin karatuna, ni ban taɓa zuwa wani first position a class ba. Idan baka ji ni a can ƙarshe ba, to za ka ji ni a irin na 35 ɗin. A da dai gaskiya jarumi na a da lokacin da nake kallon movie, Ahmad S. Nuhu. Allah ya masa rasuwa, shine jarumi na. So ni a yanzu presently jarumi na wanda yake burge ni kuma ina ganin ƙoƙarinsa shine, ban ma san sunan shi ba gaskiya, amma a labari na sunan shi Raba Gardama. Yana burge ni sosai, yana ƙoƙari. Akwai wani aiki da na yi, wani aiki mai suna Kukan Kurciya na Alhaji Sani Real Love. Wannan aikin na sha wahala don har suma na yi a fim ɗin. Mun yi aiki a dajin Tiga, kuma a wannan lokacin ni ne actor a wannan season film ne shi ma, Kukan Kurciya. So akwai wani scene da muke yi da ni da na Kalala da sauran dai mutane, irin sun kama ni a daji suna bani wahala haka. To akwai wani duka da na Kalala ya min da ake cewa ya dake ni, amma irin duka na fim a ƙirji. Shi kuma da ya tashi sai ƙafarsa ta yi kuɓuce, sai mun dukan na gaske da ƙarfi ya kawo ta kuma sai ya dake ni a nan wajen zuciya. Sai na faɗi. Sai na faɗi, daga nan kuma sai na suma. Sai aiki ya tsaya cak. Tun daga nan aka ɗauke ni aka kai ni asibiti da sauransu, waye waye haka dai a hankali na farfaɗo. Shi ma dai ya tsorata sosai. To wannan aikin kuma da wahalar da muka sha a daji, mun yi kusan wajen ina ji 20 days ne ko sama da haka ne. Gaskiya mun sha wahala sosai. Kashe kuɗi, gaskiya ina kashe kuɗi a ta ko ina ne. Duk inda na ga cewa abu ya burge ni, ni in ina da kuɗi kuma mene ne, ina iya sa kuɗi na ko nawa ne in kashe kawai don in ga na mallaki wannan abun. Bani da aure. Gaskiya babu ko ɗaya. Babu abin da yake faranta min rai in ji ina jin daɗi kuma abin yana burge ni sama da in ga ina tafiya in ga irin an yi sahu na sallah ɗin nan, mutane sun cika sahu, ana sallah. Abin yana burge ni, ban san me yasa ba, since abin irin yana burge ni. Shine dai abin da na san yana burge ni sosai in na gani. Abubuwan na da yawa, amma akwai ɗaya daga cikin wanda ya ɗan faru kwana-kwanan nan wanda zan faɗe shi. Na je wani restaurant zan ci abinci. Restaurant ɗin babban restaurant ne gaskiya. So akwai wasu guys da muke zaune da su a wurin, su ma suna cin abinci. Ba su mun magana ba. Na zauna na siya abinci, abincinsu kuma gaskiya ba laifi, yana da ɗan tsada. Na siya abinci da ruwa da lemu da sauransu da nama duka dai na ci. Ina gamawa zan je in biya bill ɗin, sai wannan guys ɗin suka ce, "Don Nas, ka bari zan biya maka." Alhamdulillahi, a nan da wasu shekaru masu zuwa, insha Allahu Rabbi, a nawa tunani, a yanda nake gani ma zan zama babban jarumi a Kannywood wanda za ana kwatance da shi kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja, Yakubu Muhammad da sauransu.